Muna da labarin rasuwan ladanin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke garin Madina, wanda ya ba da babban darasi wa duniyar mumunai game da sha'anin mutum ya tashi cikin alkhairi kuma a wayi gari ya cika akan alkhairi. A hakikanin gaskiya, game da rasuwan ladanin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya rasu, ina ji ko a ranar Litinin da ta gabata, wanda ya yi wani dogon jinya a nan wani asibiti da ke garin Madina, wanda ya taso cikin harkar kiran sallah, sannan kuma ya rasu, ya zama kalmomin ƙarshe da ya cika da su shine kiran sallah, kamar yadda yake a wannan bidiyo da aka wallafa. So abin da nake so zama zan ja hankalinmu a kai shine, a matsayinmu na musulmi, shine har kullum ba wai mutum ya gan shi yana kaga mutum yana aikin alkhairi ba ne abin farin ciki. Ran da mutum ya cika akan aikin alkhairi shine abin farin ciki. Domin daga da dama akwai mutanen da sun fara aikin alkhairi, amma daga bisani aka wayi gari suka zo suka kasa, ko suka yi rauni, ko kuma ma suka canza layi. So kaga ashe yana da matuƙar muhimmanci a duk lokacin da muka samu kanmu cikin wani abu na alkhairi da Allah yake zaɓen bayi a kansa. So na farko, mu gode wa Allah. Abu na biyu, mu yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwamar da mu kan wannan alkhairi. Shi za mu ga yana daga cikin addu'an da manzo Allah yake yawan yi shine Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Manzo Allah na yawan maimaita wannan addu'a, duk da kasantuwan manzon Allah ya fi kowa shiriya, wanda Allah ya bashi shaidan shi shiryayye ne, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai mai shiryewa ne, ba ma shirye ba, shi mai shiryewa ne. Sannan ba ma shirye mai shiryewa ba ma, in an bi shi an zama shirye, ka zama shiryayye. Wa in tuti'uhu tahtadu. In kun yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya, so kun samu shirya. To idan muka fahimci cewa duk da kasantuwar manzo Allah ya tattara wannan sifa ta shari'a, amma za mu fahimci cewa amma tare da haka manzo Allah bai gajiya ba, yana addu'an Allahumma inni as'aluka al-huda. Ya Allah, ina roƙonka shiriya, wattuqa, da tsoronka, wal afaf wal gina. A matsayinka na musulmi, wannan addu'a yana daga cikin muhimman addu'a da ya kamata ka ringa yawan maimaita shi, musamman a cikin sujudanka. So da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yawan yin wannan addu'a, duk da kasantuwan shi shiryayye ne, kuma in an bisa an shiryu. Kuma manzon Allah, Allah ya ba da shaidan cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle Allah, lalle kai manzon Allah kana shiryewa zuwa ga hanya madaidaiciya. Idan an bi kama ana samun shirya, wa in tudi'uhu tahtadu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, yana yawan maimaita wannan addu'a, yana Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afaf wal gina. Ya Allah, ina roƙonka shiriya da tsoronka da wadata da kamewa da kuma wadata. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi kowa shiriya duk duniya, amma duk da haka bai gajiya ba, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi. To ina gani, ina ga kai, wanda ba mu da tabbacin cewa aikin mu karɓaɓɓe ne a wajen Allah, ba mu da tabbacin ya ƙarshen mu za ta kasance. Saboda kasantuwar ana samun mutanen da suke canza sheƙa daga kan imani zuwa kan ɓata, zuwa kan kafirci, daga kan shirka, daga kan tauhidi zuwa shirka, daga kan sunna zuwa bid'a, daga kan ɗa'a zuwa fasikanci. Da dama akan samu mutane da daga kan shiriya zuwa ɓata. Wannan abu ne mai ban tsoro, a wayi gari mutum yana kan tafarki madaidaici, daga nan mutum a samu daga ƙarshen rayuwarsa ya canza sheka, ya koma abubuwan da Allah subhanahu wata'ala zai fushi da shi. To dole kaga kenan za mu dinga wannan addu'a domin Allah ya kyautata ƙarshen mu. Shi yasa za mu ga daga cikin dalilin da yasa Allah ya yabi sahabban manzon Allah kenan, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Allah ya ce ba su canza ba canzawa, wato suna nan akan tafarkin shari'a, Suna nan akan tafarkin da'a, ba su canza tsari ba, ba su canza wato aƙidar da suke kai na bin manzon Allah ba. Ashe babban abin tsoro shine mutum ya fara aikin alkhairi a waye gari ya kasa. Shi yasa Allah yake yawan maimaita Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa min al-ajazi wal kasal wa min al-jubn wal bukhl wa min galabati ad-dayn wa qahr rijal. To ko shakka babu, kasantuwar akwai mutane da dama da kuma sukan taso cikin bata, amma daga ƙarshe sai Ubangiji ya duba irin kyawun zuciyarsu sai ya ganar da su shirya. Gata ce Allah ya musu. Daga cikin mutanen da su kuma da suna kan shirya, daga ƙarshe sai su bace saboda mummunan niyyar da ke ransu a sadda suke kan wannan shiryar, don suna ganin ma dabara su ce, don suna ganin cewa iyawa su ce, ba sa tunanin Ubangiji ne ya zaɓe su. Daga ƙarshe sai su kauce hanya. Shi yasa manzon Allah ya faɗa cikin hadisi yake cewa man aasha ala shay'in mata alai, duk mutumin da auka makalar rasul, duk mutumin da ya rayu kan wani abu to yana iya mutuwa akan abu. Ina za mu iya fahimtar cewa ladanin ƙasar masallacin manzon Allah Madina ya rayu akan kiran sallah kuma ya ƙare akan ta, kuma ya zama ƙarshen kalmarsa na barin duniya ita ce kiran sallah da yi. Shi yasa za ku ga a bidiyon yana taraddudin kiran sallah, yana maimaitawa har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ashe yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa mu roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ayyukanmu da muke na alkhairi ya sa mu dawwama akai. Shi yasa Annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha. Mafificin aiki a wajen Allah ba aikin da aka rakito shi da yawa ba ya cika ido. Annabi ya ce mafificin aiki shine aikin da aka yi shi ɗan kaɗan kuma aka dawwama ana yi. Ma'ana baka ɗaukan wa kanka abin da zaka gajiya ko ka ƙosa ba. Allah yana so idan ka fara abu karka daina. Shi yasa Allah ya ce afara'aita allazi tawalla wa a'ta qalilan wa akta a'indahu ilmul ghaibi fa huwa yara am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra. To idan muka duba, ashe za mu iya fahimtar cewa daga cikin hanyar da zai taimake mu wajen mu cika akan alkhairin da muka taso muna yi, hanya na farko shine mu yi ikhlasi. Duk abin da za mu ringa yi dan Allah. Ita ce hanya ta farko da Allah zai taimake ka. Duk aikin da kake na alheri, Allah ba zai bari ka mutu ba, ba zai bari ka canza ba sai ka mutu akan wannan alkhairin. To na farko ka yi ikhlasi, shine ka yi saboda Allah. Duk abin da za ka yi shi, ka sa a ranka saboda Allah kake yin shi, baka neman yabon mutane, baka neman wato ainihin taimakon mutane akai, kana neman taimakon Ubangiji ne akan yaddansa kawai kake nema. Idan kai wannan na farko, to Allah zai taimake ka akan duk aikin ka na alkhairi zaka cika shi, zaka cika akai. Abu na biyu, addu'a. Duk mutumin da yake aikin alkhairi yayi addu'a, Allah ya dawwamar da shi. Shi yasa za mu ga daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya kai Allah mai juya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Wato kenan ana iya wayan gari mutum ya kafircewa Allah bayan yana kan shirya. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim. Allah ce misalan su saboda haka sun yi imani ne, daga ƙarshe sai suka wa kafirci bayan imani. To wannan shine hanya ta biyu da mutum zai iya samun wa hanya ta biyu da mutum zai iya samun nasara. Allah ya taimake shi ya zama na cewa duk aikin da yake na alkhairi zai mutu a kai, ba za ka canza ba. Shine addu'a. Bayan wannan ikhlasi sai addu'a. To idan muka duba wannan abubuwan guda biyu suna taimakon mu wajen mu samar da dawwamammen imani a cikin ranmu. So muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu, ya dawwamar mana da abin da yake so a cikin ranmu, ya kuma sanya mana sansa, kuma ya sanya mana sauƙin aiwatar da shi ko da muna ganin wahalarsa. Wannan yana daga cikin mataki da mutum zai bi Ya wato ainihin samu yardan Allah a ƙarshen rayuwarsa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa ladanan masallacin Madina. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata namu bayan nashi. Wallahu ta'ala a'lam.